In an ce idi, shi ne mai ake cewa an ce idi ne saboda abin da ke maimaituwa duk shekara ko duk mako ana ce da shi mene? Idi. Kuma duk abin da ake taruwa a cincirundo saboda shi ana ce da shi mene? Shi ma ana ce da shi idi. Ina fatan fahimta. Da haka dukkan al'ummomi suna da ranakun idinsu. Kun fahimci abin ko? Yawwa, to amma mu a musulunci ya keɓace mana ranakun idi wanda ake magana guda uku: ƙaramar sallah wa sallah, sai sallar juma'a. Sannan akwai idi na ranar biki, in an ɗauke shi da ma'anar mene? Taro da nuna farin ciki, shi ma akan ce da shi idi. Kun fahimci abin ko? To mu akwai bambanci tsakanin idin mu musulmi da idin wanda ba musulmai ba. Kular galiban idin waɗanda ba musulmai ba, za ga wani ranar wani baƙin ciki ce ake tunawa, ko ba haka ba? Eh, za ga ranar baƙin ciki ce ake tunawa. Kamar me kenan? Ko na fasikanci. Ina matasa masu Valentine? Valentine menene? Me ake na faɗa daidai kuwa? Valentine ko? Valentine menene shi? Ba idi ba ne? Domin duk shekara yana maimaitawa ana biki. Me sakamakon shi? Ranar masoya. Ai akwai dalilin da yasa aka sa ranar masoyan. Eh, to yawwa, wasu ne saboda soyayya suka mene? Suka mutu aka ce ko? To kaga ranar bakin ciki ce ta sakamakon wannan abin nan. To akwai kuma ranar Kirsimeti, kuma ita ma ranar idi ce. Sakamakon ita ko mene wai? Crucifying, an kashe Annabi Isa. Ina fatan fahimta. Eh, yan Shi'a kuma suna yau Magadir kon ko? Ranar Magadir ko? Su kuma na ranar mene? Bakin cikin an mene? An kashe Husaini. Ina fatan fahimta. Sannan kuma abun ban mamaki, wai mutum in ya shekara, in ya ƙara wata shekara, sai mene kuma? Sai ya ba da shi ma ai idi ne shi ma. Ina fatan fahimta. To kun ga, ku kalli idin nan, in ka kalle su nonsense, abin takaici ne. Yaushe za ka shekara kaza kuma kana abin nan? Kaman shugaban ƙasa Buhari, na ga yana shi birthday din a wannan satin ne ko ran Lahadi ne ko? Na cewa duk su Malam Isa Ali Pantami ke wajen ba su ga tsohon nan gaskiya ba, yana gab da kabari. Tsakanin da Allah ce Allah gafa yalla mai, kana jin magana mu malamai, ka dai malamai ne mu. To babu idil maulid a musulunci, ma'ana idil milad kai ko? Babu idil milad, babu idi da ake na ranar zagayowar haihuwa. Wannan kuma ya saba wa karantawa musulunci. Sannan kuma abu ne babu ma tunani a cikin shi, babu tunani a cikinsa. Domin duk sanda ƙara shekara murna kai ko za ka yi kuka ne akan abin da ya kuɓuta. Mu dai muka kanta Ƙur'ani, kullum Allah yana mana menene? Gargaɗi ne cewa ku tashi ne ku kintsa, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Abin da ake so musulmi kenan kullum tunanka me za ka yi gobe, ba wai a tare ana cin kek ba. Sannan kuma wannan ɗabi'a ce da ba mu santa a ƙasar Hausa ba, ba mu santa a jil na musulmai ba, ta zo ma daga wajen kafirai na su dama ba su da abu da suke da ambition a kashi na lahira. Ina fata kun fahimci wani abu. Ya kamata malamai su ga mai gaskiya, su ga mai gaskiya. Gemu nan ka ake askiya, baba ka bar shi yanzu. Ina fatan fahimta. In ma dan kyau ne dai yanzu baba ba zai kyau da gemun nan ba, ko ya aske gemun ko bai aske ko ba haka ba, ya bar gemun shi a kai shi gaban Allah da gemun shi da abin nan. Ina fata ko duk su ringa ga mai, amma ba sa gaya musu, tsoro suke ji. Kuma lokacin su manyan suna son a gaya musu gaskiya, amma kawai ba za a gaya musu ba ne. Wallahi wani ba wai girman kai ne kuma a gaya ba zai yadda ba, a kawai ba a gaya ba ne, ana jin tsoron a gaya mai kaman ba zai yadda ba. In bai yadda ba kuma zai fushi. To in ya fushi kuma famfo zai za a kulle famfo. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abun. Allah dai samu dace. To amma mu idinmu na musulunci yana biyo bayan godiya ta damar bauta da muka yi wa Allah ne.